Isra'ila da kuma Amurka sun buga sun gano cewa, afuwa, ban fara muku da gabatarwa ba, wannan shine cikon bayani na karo na farko da na fara na shi zan ɗora muku a karo na biyu. Lokacin da Isra'ila da Amurka suka buga suka tabbatar da cewa har na suka kaddama a Qatar fa zai haska wa Larabawa wani abu wanda suka kasa fahimta tsawon shekaru, domin a zuwa yanzu sun tabbatar da cewa ba su da tsaro a hannun Isra'ila ko kuma Amurka. Idan ba su da tsaro a cikin wani ƙasashen guda biyu, gurin wa za su koma? Kowa ya san a Gabas ta Tsakiya babu wanda yake da ƙarfin ƙasar Iran, sannan babu wanda yake da fasaha da sarrafa makamai kamar ƙasar Iran, babu wanda yake da iko da gargada ya tura wa ƙasar Amurka gargaɗi, ya nuna ta da yatsa da ƙasar Isra'ila kai tsaye ba tare da wani fargaba ko wani tsoro ba kamar ƙasar Iran. Babu ƙasar da take shirye ƙasar Amurka ta ce mata kule, ta ce mata cas kamar Iran. Babu ƙasar da take shirye ƙasar Isra'ila ta harba mata makami guda ɗaya, ita kuma ta harba wa ƙasar guda 10 face ƙasar Iran. To hankalin ƙasashen Larabawa a sakamakon hare-haren da ƙasar Isra'ila ta ƙaddama a kan Doha, an tabbatar da cewa zai koma ga hankalin ƙasar ta Iran ne. Sannan kuma jim kaɗan da ƙaddamar da harin, Ayatollah Khamenei, jagoran juyin halin ƙasar Iran, ya fito ya yi wata wallafa a shafinsa inda aka gabatar da rahoton kai tsaye a babban gidan TV na ƙasar ta Iran, inda ya ayyana cewa ƙasashen Larabawa ya kamata su dawo daga rakiyar shugabannin ƙasar Amurka biyo bayan duba da har-haren da suka ƙaddamar a yankunan Qatar ya isa nuna musu cewa ba su da aminci da suka dinka tsaronsu a hannun ƙasar Amurka, ba su da aminci. Wani dalilin da farko da sa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito tare da ƙaryata yunkurin da ya ayyana cewa an sanar da gwamnatinsa kafin kai harin. Kada ku manta, kafin kai harin an sanar da ƙasar Qatar, an sanar da mahukuntan ƙasar Qatar. Amma biyo bayan abin da ya faru na ca da ƙasashen musulmai suka yi da suka, ƙasar Qatar ta fito ta ƙaryata rahoton masaniyar cewa an sanar da ita kafin kai harin, inda ta ayyana cewa sai bayan an fara ƙaddamar da harin, ma'ana an fara ruwan makamai masu linzami akan jakadun ƙungiyar Hamas da tabbatar da zaman lafiya da kawo sasanci a yaƙin, sannan ne wai aka kira ta daga Amurka aka gaya mata cewa wannan hare-haren kada ta damu, hare-haren da ƙasar Isra'ila, kuma ga waɗanda aka hara a cikin harin, ba wai gwamnatin ƙasar Qatar aka hara a hukumance ba. To ma iya cewa buƙatar Yahudawa ta biya, buƙatar Isra'ila ta biya, amma babbar buƙatar ta bata biya ba. Akan me aka tsara harin? Babban jigo wanda suke farmaka lamba ɗaya a cikin harin shine Alhayya. Alhayya ya samu fita da ransa kamar yadda ƙungiyar Hamas ta wallafa. Babban shugabanta, jagoranta na duniya, ya samu tsira a harin da Isra'ila ta kaddama a ƙasar Qatar, ma'ana ya tsallake rijiya da baya, harin bai ritsa da rayuwarsa ba. To sai dai kuma akan haka akwai jakadu guda biyar na ƙungiyar ta Hamas wanda suka kasance manyan jagorori kuma masu bashi shawara guda biyar waɗanda harin ya salwanta rayuwarsu a ciki. Muna miƙa jaje ga ƙungiyar Hamas akan haka. Ƙasar Iran ta fito ta gargaɗi Larabawa akan su dawo daga rakiya sannan kuma su haɗa kai domin fuskantar barazanar da take tunkarar su. Barazanar da take tunkarar Larabawa ba wai barazana iya yaƙin Hamas bace ba, iya yaƙin Lebanon, iya yaƙin Syria. Ga Isra'ila gaba ɗaya yankin Larabawa take buƙata. Gaba ɗaya yankin Larabawa take buƙata. Kamar yadda ta ayyana sama da shekara 1000 da wani abu a baya, an alƙawarta mata yankin a matsayin mallakinta. Inda ta ayyana cewa bayan cetanta da aka yi, bayan ceton da Ubangiji ya mata daga hannun waɗanda suka kasance sun gagare ta a lokacin baya, bayan ƙarewar ruwan ɗufana, bayan ƙara kafuwar daular ɗan adamtaka a duniya. A wani sashi na kawo labaran a baya, waɗanda ba samu labaran ba zan iya ƙara kawo shi a karo na biyu. Ƙasar da suka zauna wadda ake mata laƙabi da Kan'ana a tsawon shekaru dubunnai dubu da ɗaruruwa da suka gabata a baya. Ƙasar Kan'ana, Isra'ilawa suna daga cikin sashin waɗanda suka kafa waɗannan ƙasa, kuma sun ayyana ƙasar, an ƙara jaddada musu ita a cikin littafin Zakariya, inda suka ayyana cewa ƙasar ta kasance ta ce Ubangiji ya musu alƙawarin cewa ya Annabi Zakariya tare da ahalin ɗan uwansa su zauna a cikin wannan ƙasa ta kasance mallakin su, inda suka ayyana tun daga yamma da kogin Jordan har abin da ya dangana da yankin Saudi Arabia, yankin Jordan, yankin Syria, yankin Yaman, duk mallakin ƙasar Isra'ila ne tare da Gaza baki ɗayanta. Wannan labari na kashi na biyu shi ma ya ƙara yin tsaho, zan takaita inda zan ci gaba a cikin karo na gaba.